Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na zawarcin ɗan wasan baya na gefen hagu Federico Dimarco na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da kuma ɗan wasa Theo Hernandez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. An bayyana cewa 'yan wasan biyu suna cikin jerin waɗanda ƙungiyar ta Chelsea za ta zaɓa, in ji jaridar Calcio Mercato. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na shirin ƙulla sabuwar yarjejeniya da ɗan wasa Hannibal Mejbri, wanda Sevilla take zawarcinsa, in ji Fabrizio Romano. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyoyin Saudi Arabia za su jagoranci zawarcin ɗan wasan gaba Victor Osimhen a gaban ƙungiyoyin Real Madrid da Chelsea idan ɗan wasan ya shirya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a watan Janairu, in ji jaridar Daily Mail Sport. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille ta tuntuɓi koci Zinedine Zidane a cikin 'yan kwanakin nan da suka gabata domin ba shi mukamin kocinta, amma an bayyana cewa ɗan ƙasar Faransa ya ƙi amincewa da damar zama sabon kocin nasu saboda bai gamsu da aikin ba. Duk da haka, an bayyana cewa Zidane bai rufe ƙofa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille ba domin zama kocinsa a nan gaba, in ji jaridar Mundo Deportivo. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Eduardo Camavinga na dab da ƙulla sabuwar yarjejeniyar tsawaita kwantiraginsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. An bayyana cewa yarjejeniyar za ta haɗa da ƙarin albashi ga ɗan wasan da kuma batun kuɗin sakin ɗan wasan, in ji Fabrizio Romano. Rahotanni da dama sun bayyana cewa kociyoyi Roberto De Zerbi da kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen Xabi Alonso su ne ke neman maye gurbin kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na yanzu Carlo Ancelotti idan kocin ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid idan kwantiraginsa ya ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana, in ji jaridar Cadena Ser. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na shirin zuwarcin tsohon ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kuma ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a yanzu, wato Serge Gnabry, a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, kamar yadda jaridar Daily Mail Sport ta wallafa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli na zawarcin tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG, wato Christophe Galtier, sakamakon rashin fara kakar wasa ta bana da kyau a ƙarƙashin koci Rudi Garcia. Bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille su ma suna zawarcin kociyar mai shekaru 57 a duniya, in ji jaridar RMC Sport. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na son karɓar tayin fan miliyan 13 a kan siyar da ɗan wasan tsakiyar ta Giovanni Lo Celso a watan Janairu, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ke son ɗaukarsa, in ji jaridar Sport. An bayyana ƙungiyoyin Napoli, Real Betis su ma suna sha'awar siyan ɗan wasa Lo Celso daga ƙungiyar ta Spurs a watan Janairu, in ji jaridar Foot Mercato. Wani rahoto daga ƙasar Sipaniya, kamar yadda jaridar Hard Tackling ta rawaito, ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a shirye take don fara magana siyan ɗan wasa Takefusa Kubo a kan euro miliyan 60 a watan Janairu daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad. An bayyana cewa Real Madrid tana hasashen za ta iya sake siyan Kubo a watan Janairu a wani ɓangare na yarjejeniyar zuwan Kubo Real Sociedad daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. An haɗa batun sake siyan ɗan wasa Kubo a kan euro miliyan 30 kacal. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta shirya tsaf domin yin hamayya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona don siyan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Royal Antwerp, wato ɗan wasa Arthur Vermeeren, a watan Janairu. Ana ɗaukar matashin ɗan wasan mai shekaru 18 a duniya a matsayin ɗaya daga cikin ƙwararrun matasan 'yan wasa masu basira a yankin Turai. An bayyana cewa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United, Pablo Fornals, da alama zai bar ƙungiyar ta West Ham United a lokacin bazarar shekarar 2024. A cewar jaridar Team Talk, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla tana hanzarin ganin ta ƙulla yarjejeniya da shi a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairun nan. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton Dukkansu suna zawarcin matashin ɗan wasa Raul Paula na tawagar 'yan ƙasa da shekaru 18 na ƙasar Jamus. An bayyana cewa kawo yanzu ɗan wasan tsakiyar mai shekaru 19 a duniya an ba shi kwantiragi a ƙungiyar Stuttgart, inda ya zira ƙwallaye shida a cikin wasanni tara da ya buga wa ƙungiyar. An bayyana cewa koci Jose Mourinho yana sha'awar sake haɗuwa da ɗan wasa Eric Dier a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Haka zalika, an bayyana cewa kawo yanzu kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Ange Postecoglou ba zai tilasta tsawaita kwantiragin ɗan wasan ba, bayan tauraron ɗan wasan ya fafata wa ƙungiyar wasanni 361. A halin yanzu yana kusa da barin ƙungiyar, inda kwantiraginsa zai ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana. Tottenham ba ta son rasa shi a kan kyauta, kuma ƙungiyar ta London ka iya sauraron tayin sayar da shi a watan Janairu. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United suna matuƙar sha'awar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, wato Adrien Rabiot. An bayyana cewa Adrien Rabiot sau biyu yana yin watsi da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tun bayan da Erik ten Hag ya karɓi ragamar horar da ƙungiyar. A halin yanzu Arsenal da Newcastle United su ne manyan masu zawarcin Rabiot daga gasar Premier League. A nan kuma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid na sha'awar ɗaukar ɗan wasa Marco Alonso daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a matsayin aro a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu. A cewar jaridar Black News, Barcelona a shirye take ta ƙulle yarjejeniyar. Haka zalika, Barcelona za ta musanya aron Alonso da ɗan wasa Javi Galan har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. My name is Ibrahim Yunus, the head of Sha'aban Medicine Center. Sha'aban is a center for Islamic and herbal medicine. We are providing any kind of medicine across the world. And such medicine that we are providing are gonorrhea, confusion of woman monthly period, oglostent, woman's pain or men, and infertility, problem of demons or spiritual solution, and masturbation.
The Shaban are ready to give medicine for those who engage in masturbation. That is stimulation of the genital with the hand for sexual pleasure. Honestly, it causes a lot of diseases to the human body, especially male or female infertility, weaknesses or fatigue diseases, rapid ejaculation, low performance in bed, and etc. We are also providing treatment for those who are at risk for HIV, diabetes, high blood pressure, ulcer, and also providing solution for those with any types of hepatitis. The Shaban medicine will be sent at anywhere in the world.
We are so grateful to the thousands of community who were used our medicine and successfully recovered. We can be found there at Maiduguri, Borno State, Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, Upstairs Office number 8, or Kano State SKY Plaza along Zoo Road, nearer to the ShopRite beside Dengi Flyover. For more information, you can contact us with this number or through our WhatsApp number. Thank you.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba.
Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu. Barkanku da wannan lokaci, ga wata babbar dama da za ku kasance attajiran wannan zamanin tare da ci gaban intanet online ya zagaye sassan duniya. Sanin kowa ne fa yanzu an yi mana nisa sosai wajen samun manyan kuɗaɗen kasuwanci a intanet. Ina yi muku albishirin cewa kada ku bari dama tana zuwa tana tafiya ba tare da kun tuntuɓi masana mene ke faruwa ba. Yanzu Yusuf Gombe ya shirya ɗora ku akan hanyoyin da za ku mori roman da ake sharɓa a online. Idan kun shirya, kawai ku tuntuɓi Yusuf Gombe a kan lambar wayarsa ta WhatsApp kamar haka: 09034274245. Kada ku manta, samari da dama sun zama attajirai a sanadin intanet. Bukatu da dama sukan biya akan intanet. Ana haɗuwa da masoya akan intanet. Ana sada zumunta akan intanet. Ana ƙulla abota akan intanet, amma abu mafi mahimmanci shine samun sana'ar da za ku yi har ku kasance masu dogaro da kawunan ku a online. Ina ƙara tuna muku cewa maza ku yi wa Yusuf Gombe magana a kan lambar wayarsa ta WhatsApp: 09034274245. Allah Ubangiji ya sa mu dace, amin.